Nana Aisha radiyallahu anha take ba da labari na irin yadda manzon Allah yake ƙauna kuma yake kyautata mu'amala da ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa, wato Nana Fatima radiyallahu anha. Take cewa ban taɓa ganin wani mutum wanda ya yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ɗabi'unsa da halittarsa da zubin jikinsa kamar Nana Fatima radiyallahu anha ba. Take cewa idan ta shigo gurin manzon Allah, manzon Allah yana tashi ya taro ta, ya kama hannunta, ya zaunar da ita a gurbin da yake zaune, saboda nuna mata ƙauna da kulawa. Kamar yadda shi ma idan ya je gidan Nana Fatima ya kai mata ziyara, ta taso ta tarye shi, ita ma ta zaunar da shi, ta zauna ta hira da shi, ya hira da ita, hira irin ta tsakanin uba da ɗa wanda akwai soyayya mai ƙarfi a tsakani. Wasu iyayen maza ba su san su magana da 'ya'yansu mata ba ko kaɗan, tsakaninsu da su awamir wa nawahi. Ke ba ku tafi makaranta ba, ki zo ki share nan gurin, kira min babarki, kun ga kuɗin cefa ne, kai zo ku yi wanke-wanke, ya aka ba gurin nan da a lalace. Shikenan tsakanin shi da 'ya'yan shi mata. Me take ciki, me take yi, ba yi da hira da ita, bare ya magana da ita, kawai ya ɗauka ita ta uwarta ce, shi ba yi da alaƙa da ita. Wanda wannan kuskure ne mai girman gaske, kuskure ne mai girman gaske. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake mu'amalantar Nana Fatima radiyallahu anha cikin ƙauna, cikin kyautayi. Wata rana an samo ribatattun yaƙi, na Fatima radiyallahu anha saboda irin hidima da take yi a gidan mijinta Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, hidima ta gida, ga 'ya'ya a ƙananan shekaru, ga kaza ga kaza, sai ta zo gurin babanta take cewa ita ma a bata daga cikin wannan ribatattun yaƙi, ma'ana bayi da ita ma za ta zo su duka taimaka mata a cikin abin da ya shafi kula da ayyuka na cikin gida. Sai manzo Allah ya ce mata ta koma, zai je ya same ta a gida. Ya je ya same ta ita da Sayyidina Ali radiyallahu anhu suna kwance a mashimfiɗin su. Mai riwayar hadisin ya ce shimfiɗar da suke kwance a kanta, mayafin da suka rufe da shi, idan sun ja shi sun rufe kansu ba zai rufe kafafunsu ba, in sun rufe kafafunsu kuma kansu yana a buɗe. Manzo Allah ya je bata wani laƙani na musamman da ya ce mata ta yi riko da shi a matsayin ya fi mata alkhairi akan khadimin da za a kawo. Abinda nake so in nuna mana a nan, ƙarfin alaƙa da take tsakanin manzo Allah da Nana Fatima. Tana da damuwa, ta zo ta neme shi ga abin da take ciki, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya je har gidanta ya zauna ya tattauna da ita, ya gaya mata abin da yake mafita akan abin da take a ciki. Haka ya kamata iyaye maza ya zamanto suna da wannan akan ‘ya'yansu. Kuma soyayyar ba ta hana a nuna gaskiya, ba ta hana a faɗa, a bayyana abin da yake na gaskiya. Matsayin na Fatima har ya kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna ƙarfin hukuncin da Allah madaukakin sarki ya saukar na yanke hannun wanda yayi sata, ma'ana haddi. Yace law anna Fatima binta Muhammadin sarqat laqata'tu yadaha. Ku saurara ku ji, da Fatima ƴata za ta yi sata to da zan yanke hannunta. Malamai suka ce in ka kalli zurfin wannan abin za ku fahimci ƙaunar da take ta kai wani geji har ana misali ko da wane ne ya kaza, duk wanda aka ce ko wane ne to ana nuna girman matsayin wannan ne. Ina ka mana shine a matsayin misalai na irin yadda lallai ya zamanto uba ya kamata a ce ya kyautata mu'amalarsa da 'ya'yansa mata.